Domin wannan addinin shine jarinka a duniya, shine jarinka a lahira. In ka rasa komai yana da sauƙi, ka rasa ido sai a kira ka makaho, ka rasa ƙafafu ko hannaye a kira ka gurgu, ka rasa 'yan yatsu a kira ka kuturu, ko ka rasa sauti a kira ka bebe ko kurma. Wannan duk ba matsala ba ne in kana da imani. Ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, ko kana jin daɗin duniya ko baka jin daɗin duniya, ko ka samu duniya ko baka samu ba, in dai har kana tare da Allah, kana kan addinin Allah, to baka yi asara ba, kana kan babban alheri. Babban asara da taɓewa shine wanda ya rasa addinin Allah. Wanda ya samu Allah ya samu komai, wanda ya rasa Allah ya rasa komai.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.
Magabata sun kasance idan sun haɗu suna wa junansu wasiya, idan kuma ba sa nan suna aika ma junansu da wannan wasiya. To man aslaha sariratahu aslaha Allahu alaniyatahu, wa man aslaha ma bainahu wa bain Allah aslaha Allahu ma bainahu wa bainal khalq, wa man ihtamma bi amri akhiratihi kafahu Allahu amra dunyahu. Cewa magabata sun kasance malamai suna wa junansu wasiya da abubuwa guda uku. Cewa duk mutumin da ya gyara tsakaninsa da tsakanin Allah, to Allah zai gyara tsakaninsa da tsakanin mutane. Wanda ya gyara wato sirrinsa, Allah zai gyara masa filinsa. Wato a ɓoye kana bin Allah, to a fili sai Allah ya kyautata ka. Hakanan wanda ya damu da al'amarin lahirarsa akan al'amarin duniya, to Allah sai ya wadatar da shi abin duniyan ma. Wato idan mutum ya mai da hankali akan harkar lahira, sai Allah ya bashi duniyan ma. Domin duniya lokacin da kake neman ta, ita ma ba tsayawa za ta yi ba. Da ana cewa gudun duniya, to wa yake gudun wani? Duniya ce take gudun mu ko mu muke gudunta? To da can an ce malami na gudun duniya, wato ana nufin duniya ta biyo shi da gudu, ya gudu ya bata. Yanzu ko duniya ce ta falla da gudu, muka bi ta da gudu muke neman ta. Shi yasa kaga mutum mai neman duniya sai ya zo ya asara biyu, bai samu duniyar ba ko bai samu lahirar ba.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV.